Abbas ya samu damuwa da wani Brigadier Umar ma Brigadier MS Adamu. Brigadier MS Adamu, ranar Friday Abbas an tara mu a parade ground tun wajajen around to 6 to time din sallah yayi, sai Abbas sai ya tafi. Sai Brigadier MS ɗin Adamu sai ya dawo, sai ya ce, "Ina Abbas?" Sai aka ce Abbas ya fita. Sai can sai ga Abbas ya dawo. Shi kenan Mijina kenan, eh.
Bayan ya idar da sallah.
Sai oga MS Adamu sai ya fara zagin Abbas, yana ta zagin Abbas, in ji dai wancan yadda yake gaya ma.
Wanda ya kira ki a waya yake gaya miki.
Akan in je in gaya ma Brigadier Ma'azu. Sai ya ce yana ta zagin Abbas, sai Abbas sai ya ce sallah ya je yi, shi ya sa ya je ya dawo. Shine sai shi MS din Adamu sai ya ce ya za a yi yana magana, ya yi magana.
Kwarai, ya yi kuskure babba.
Sai mijina sai ya ce mishi, "Rukaisa, na je yin sallah ne." Sai ya ce haka, ya ce mai to shine shi kuma brigadier sai ya ji zafin, sai ya ce ma mijina, sai ya ce ma 20 battalion su kamo mai mijina. Sai ya matsa daga guri mai nisa, sai ya ce a kamo mai mijina a kakkarye, a ƙwace bindigar da take hannun shi. Sai mijina sai ya ƙi yadda a ƙwace bindigar da yake hannun shi. Aka yi ta faɗa da shi saboda yana da jiki sosai. Aka yi ta faɗa da shi, ya ƙi yadda a ƙwace wannan bindiga a hannun shi.
In ji abokin shi da ya kira ki.
In ji Wannan wanda ya kira ni yake gaya ma akan in je in gaya ma MS Adamu, in gaya ma Brigadier Ma'azu.
Ok, ba ma abokin shi bane wannan da ya kira ki.
Da ya kira ni, sai ya ce ana ta faɗa da Abbas har aka samu ya aka ɗaga bindigar sama akan a ƙwace bindigar da take hannun shi. Sai bindiga sai ta fitar da wuta. A nan kawai sai muka ga Abbas ya faɗi, jini yana zuba a kan shi, wani ya buga mai abu. To shine nan tun wannan lokacin muke ta so mu gaya miki, ki sauri ki gaya wa MS Ma'azu akan kullin shirin da MS Adamu yake so ya ma mijinki, ya ce zai kashe shi. Sai na ce mishi, to shi yanzu ina mijin nawa? Kai da ka kira ni. Sai ya ce ki je ki gaya haka, Abbas yana cikin wani hali. Sai na ce mishi to, tun da daman da daddare ne, sai na kasa bacci shirin sai can.
Kamar misalin ƙarfe nawa?
Ya kira ni wajajen 11. Sai na ƙi bacci. Da safe in je, sai na ƙi zuwa, ina ta tunanin yadda zan je. Kwana ɗaya, biyu, uku, sai ga kiran da daddare again. Sai na ji muryar mijina, sai a hankali yake magana, sai ya ce min, "Maman Shayi, kin je gurin Oga Ma'azu?" Sai na ce ban je ba, ina ta so ka kira ni kai ka gaya min gaskiya abin da yake faruwa. Ba zan je in yi ƙarya ba, daga baya kuma a zo magana ba haka take ba. Gwara ka gaya da bakinka, ni in je in gaya wannan magana. Ka gaya min me yake faruwa tsakaninka ga Allah, ni ma in samu in je in gaya. Sai ya ce mu, wallahi abin da wannan ya kira ki ya gaya miki haka ne, ba abin da na mai. Yanzu dai yana ma cewa wannan bindiga da ta fita zan kashe shi. Ki yi haƙuri ki je, daman na san ba za ki ba sai kin ji na gaya miki gaskiya. Ki je, abin da ya gaya miki haka ne, kuma in kika je za ki je. Ai ma da na kasa bacci, safiya na yi ƙarfe 7 a gidan Oga Ma'azu Tama. Na je na samu har suka tashi, har wajajen 10 suka tashi daga bacci.
A nan NDA.
A cikin NDA. Suka tashi daga bacci, na shiga. Na je na same ta, kuma oga na nan. Na ce, "Mama, na zo don Allah wurin oga." Ya ta ce, "Me ya faru?" Ya na ce na zo ne akan Haruna. Ga abin da yake faruwa a Taraba, aka ce in gaya ma oga, kuma bataliyan shi ne. Sai ta ce min, to abin da ya faru kenan? Na ce wallahi haka aka ce. Shi yasa ma kika ga da sassafe tun ɗazu ina nan a waje ina jiran ki. Sai ta ce to ki koma gida. Idan oga ya tashi daga bacci zan gaya mai. Sai na ce yanzu bai tashi ba? Ya ta ce eh. Na ce to na gode. Sai na tafi gida. Kwana ɗaya, biyu, ina ta mata kira bata ɗauka ba. Na uku sai ta kira ni, sai ta ce in zo. Da na zo sai ta same ni, sai ta ce mu eh, an kira shi, har ma an yi magana da shi, ya ce ya ji zafin abin da Abbas ya mai, ba zai haƙura ba.
Ai ya ce ma Abbas ne ya ce zai kashe shi. Sai na ce to, don Allah ki sa oga ya yi magana, tunda an ce bataliyan shi ne abin ya faru, kuma Haruna ba zai yi ƙarya ba. Ta ce to, sai dai ki ta addu'a Usaini. Na ce to shikenan. Daga gidan sai na dawo gida.
She come back house.
Sai na ta zama in juya waya, waya kullum tana hannuna. Bayan kusan wata 4 sai wannan ya ƙara kira na. Sai yake ce min, mata Abbas, ki zo Taraba mana. Ki zo ki ga halin da mijinki yake ciki.
Wancan mutumin dai ko dai wani kuma?
Wani daban. Sai na ce mai
Ko mai dalilin gayyatar ki zuwa Taraba?
Sai na ce to saboda me? Ya ce to in ba haka ba Abbas ba yana cikin wani hali. Ki zo ko in tura miki wani nambar. Ki kira wannan ki mai magana. Zai taimaka miki a samu a fitar da Abbas a halin da yake ciki inda aka saka shi. Sai na ce mishi to. Sai na kira. Sai ya turo min wata nambar sai na kira. Da na kira sai na ji wani. Sai na ce mai ni ce matar wane. Sai ya ce oh, ya ce, na ce don Allah gashi. Sai ya ce ai shi unit ɗin Abbas ne nan. Sai na ce oh, unit ɗin shi ne eh. Sai ya ce to nan Makurdi. Sai na ce oh. Sai na ce zan iya zuwa don Allah? Sai ya ce dama muna ta neman ki, ki zo. Da na je kuwa na shirya yarana, sai na tafi da ƙaramar, sai na tafi da ita. Da na je sai na same shi, sai na samu General Yakini. Yakini sai ya sa aka kawo ni ofis ɗin shi. Ya ce eh, suna ta fighting akan Oga Adamu ya ƙi haƙura akan Abbas. Mun yi mun yi tun daga abin da ba kafin a kai wani guri ya yi haƙuri, ya ƙi haƙura. Yanzu ba mu san me za mu mai ba. Ki yi haƙuri amma.
In ji General Yakini.
In ji General Yakini.
A nan Makurdi.
A Makurdi. Sai na ce to yanzu oga ya zan yi don Allah? Sai ya ce to ki yi haƙuri. Zan san yadda za a yi a ɗauki Abbas a kawo shi Makurdi, ni daga Makurdi zan iya tura shi wani guri ko Abuja.
Sai yaya?
Sai na ce mishi to, sai ya ce ki koma gida. Ya ba mu kuɗin mota kuwa na dawo gida. Bacin kusan wata 4 sai aka kawo kuwa mijina Abuja, aka aje shi a Bata Barrack a cikin guard room na DHQ na command. Sai aka aje shi. Da na ji an kawo shi Abuja tun da ya fi kusa kusa.
Yau Wata nawa?
Yanzu shekara 6. Da na ga Abuja ne zuwa Kaduna ya kusa kusa, na gode Allah. Kullum muna waya dai da gurin akan ina jin lafiyar yadda yake. Kusan shekara 2 ba labari. Sai wata rana sai na tashi 2021. Na kasa bacci, sai mafarke mafarke nake yi. In mun kira shi kuma ma da ake bashi waya da ba a bashi. Na kasa bacci wata rana kuwa ƙarfe 3:30 na yamma ranar Monday, ba zan taɓa manta da wannan ranar ba. Na ɗauko yarana kuwa duka guda biyu muka taho. Motar mu har ta lalace, muka iso nan Abuja wajajen ƙarfe 10:30. Na dinga shiga guard room guard room ina neman shi, sai can kuwa na same shi a guard room na garrison. Ana nuna sunan, faɗi sunan shi, aka ce yana nan. Aka haɗa ni da wani RSM. RSM ya ce wa ya ce ki zo? Na ce ba wanda ya kira ni, ni ce dai kawai na zo. Kika zo da daddare? Na ce motar mu ne ta lalace. Kuma kika taho da yaran? Na ce eh. Sai ya ce to kafin mu shiga muka ina ta jin ihu ihu, to ban san ihun kowaye ba. To yarinya ta karama sai ta fara kuka, sai na goya ta. Muna shiga ya aka ba mu guri muka zauna. Na ma kasa zama. Sai wannan shi ogan sai yake ce RSM sai yake ce mun.
Shi wannan RSM ɗin? Ko za ki iya tuna sunan RSM ɗin?
Sunan shi Okolo.
Ok, RSM Okolo.
RSM Okolo. Sai ya ce mata Abbas, eh, ai ke musulma ce ko? Na ce eh. Ya ce to duk abin da kika gani ki yi haƙuri. Sai na ce mishi to ba komai. Sai jikina ya kama rawa. Sai na ce mai na yadda, me ya faru? Abbas ɗin ya mutu ne? Sai ya ce a'a, bai mutu ba, amma ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Sai na ce mishi to ba komai oga.
Ko me na yi imani da ƙaddara, mai kyau ko mara kyau. Ya kama babban yaro na ya riƙe shi. Sai ya ce ma wasu su buɗe ƙofa. Suna buɗe ƙofa kuwa sai aka fito. Kafin a buɗe ƙofan sai aka kashe gulob ɗin wanda ƙofan da za ka hango mutum sai aka kashe. Sai suka fito da wani.
Sai gurin ya koma duhu.
Sai gurin sai ya koma duhu. Da ya koma duhu can sai aka fito da wani. Sai yaro na namijin sai ya ce, "Ummi." Na ce, "Na'am Shahid." "Kai, wannan Abba ne." Na ce, "Abba kuma?"
A cikin duhu.
A.